Ko lahira idan aka je, ai hisabi ake yi. Hisabi shine lissafi. A buga salatin annabi nawa kai, a buga ma. Sallolin nafila nawa kai, a buga. Ashar nawa kai, a buga. Duk abin da kai a buga. Akwai wani abu ne boyayye? Shine hisabin, keke da keke ne. Shi yasa Sayyidina Umar ya ce ku dinga ma kanku hisabi, in gari ya waye kai ma ka dinga bugawa da kanka. Ikra kitabaka al-yawma ko? Ikra kitabaka.
كتابك كفى بنفسك اليوم عليك حسيبا.
Idan aka je gaba ga Allah, littafin mutum, Allah zai ce mishi duba da kanka, kai ma da ka iya ma kanka hisabin. Ka duba littafin, in akwai abin da baka yi ba aka sama, ka yi mana bayani. In kuma akwai abin da ka san kayi an rage, ka mana bayani. Allah ce kai ma ka buga da kanka. Haka ne. So ba wani abu ba ne ka ce wani a'a mu dai ba mu san menene ba, a'a ka tsaya kai aiki kawai. Ka sani kai dan iska ne, ka sani. Balil insanu ala nafsi basira. Allah ce kowa ya san kanshi. Sai dai a ce kai baka san ni ba, ni ban san ka ba, amma na san kaina, kai ma ka san kanka. Kowa ya san kansa. Balil insanu ala nafsihi basiran walau alka ma'azira. Allah ce ko kaji mutum na ba da uzuri, shi ya san kansa, ya san kansa. Allah ya samu dace. Ai shi yasa a farkon suratul mu'minin Allah ya jero sifofi na mu'mine. Qad aflahal mu'minun.
قد أفلح المؤمنون.
Allah ya ce mu'minai sun rabauta, sun ji daɗi. Allah ya ce ba su da fargaba a game da haɗuwarsu da Allah. To kamar wani ne ya ce Allah ni suwaye muminan? Sai ya ce
الذين هم في صلاتهم خاشعون.
Allazina hum fi salatihim khashi'un. Allah ya ce su ne waɗanda suke da kushu'i a sallah. Lokacin da suka kabbarta sallah ba komai a gaba gare su sai abin da Allah ya shar'anta musu a cikin sallah. Amma kaga mutum yana sallah a cikin masallaci, kuna haɗa ido da shi ta windo, to akwai matsala. Allazina hum fi salatihim khashi'un. Sai ya ce
والذين هم عن اللغو معرضون.
Wallazina hum anil lagwi mu'ridun. Allah ce kuma su ne masu kau da kai a wajen da ake shiririta da badala. Baya tsayawa a gun, baya zama a gun. Karka yadda ka je wucewa inda ake wani iskanci ko shashanci wai ka ce bari ka tsaya ku gaisa. A'a. Wa idza marru bil lagwi marru kirama. Allah ce idan sun wuce inda ake wannan shegantakan, wucewa suke a cikin mutunci. Lokacin da ka tinkaro gun ka dake, saboda kar wani ɗan iska ma ya ga wani sakin fiska a fiskarka. Wallazina hum anil lagwi mu'ridun. Sai ya ce
والذين هم للزكاة فاعلون.
Wallazina hum lizzakati fa'ilun. Allah ce kuma su ne suke cire zakkan dukiyoyinsu. Mumini bai wasa da maganan zakka. Kasa yana daga cikin matsalar da da yawa cikin masu halin musulmai suka samu kansu. Ita zakkan nan sun mai da ita kamar dukiyarsu. Haka ne, mutum yana baka zakka, wayan yi ji labari ka yi gulmansa, to sai dai na baka zakka. Kaga ai ya ɗauki kuɗin, ai kuɗinsa ne. Ita fa dukiyar zakka ba taka bace, wannan dukiyar in baka bayar ba wuta za ka shiga. Dukiyar zakka Alhaji ba taka bace, ba taka bace, ba taka bace, ba taka bace. In ka ci, in ka ci za ta ɓaci maka ranar alkiyama. To zakkan ma haka, sai a yi wata 6 ana raba zakka. Ga talakawa a cikin halin kakani kayi da yawa, ko taimako irin waɗannan mutanen da su yi a kuɗin zakkan ne. Shi ba zai iya cire dukiyarsa ya yi hidima wa addini ko al'umma ba. Zakkan da a ware, yau a cire 100,000, 200,000 a bayar, gobe ko jibi wani ma in ya zo ya ce a taimake shi ma a cire a bayar, in ɗan uwansa ma ya zo neman taimako shi ma a cire a ciki a bayar. Sai a yi wata shida kai. Akwai wadda zakkan wata shekara ta kan samu mata wata shekara. Malam, zakkan nan fa in za a cire ta tsakani da Allah babu algus, wallahi talakawa ba haka da su rayu ba. Wallahi ba haka da su rayu ba. Ba haka da su rayu ba. Wallazina hum lizzakati fa'ilun. Allah ce to waɗannan mu'minai su ne masu cire zakkar dukiyarsu yadda ya kamata. Waɗansu malamai suka ce wallazina hum lizzakati fa'ilun su ne waɗanda suke tsarkake kansu wajen bin Allah da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai ya ce Wallazina hum li furujihim hafizun. Allah ce kuma su ne waɗanda suke tsare farjojinsu, ma'ana su ne waɗanda ba su zina. Illa ala azwajihim aw ma malakat aymanuhum. Allah ce ba su biyan bukatarsu sai ga matansu, matan sai ga mazajensu, aw ma malakat aymanuhum, ko kuma ga kuyanginsu waɗanda Allah ya mallaka musu ta hanyar mallakar dama. Allah sai ce famanibta gawara a zalika fa ulaika humul adun.
وراء ذلك فأولئك هم العادون.
Famanibta gawara a zalika, Allah ce duk wanda ya nemi wata hanya na biyan bukatarsa ba ta wannan hanyar ba, ya biya bukatarsa ba tattare da iyalinsa ba, ya biya bukatarsa ba tattare da kuyangarsa wadda ya same ta ta hanyar shari'a ba, fa ula'ika humul adun. Allah ce to waɗannan su ne masu ƙetare iyakan Allah. Har irin su istimna'in nan, masturbation ko, duka haramun ne, sabon Allah ne. Don Allah ce fa manibta ga wara a zalika, duk wanda ya biya bukatarsa ta wajen wannan hanya da Allah ya ambata, fa ula'ika humul adun. Allah ce ya ƙetare iyakar Allah. To haka Allah ya ta jero waɗannan sifofi, ya ta jero waɗannan sifofi. To kaga da ya ce muminai sun rabauta, don karkace to Allah da ya samu na ciki, a sai ya faɗi ganan aikinsu. Kaga in kana ciki ka sani, in baka ciki ma ka sani. Sai ya faɗi ganan aikinsu. Allah ya samu dace. Allah ya ce innamal mu'minuna, iyaka mu'minai, allazina amanu billahi wa rasulihi, su ne waɗanda suka yi imani da Allah da manzonsa. Thumma lam yartabu, sannan ba su yi kokonto akan imaninsu ba. Kun ji muminai ko? Sun yi imani da Allah, sun yi imani da manzonsa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Thumma lam yartabu, kuma ba su yi kokonto ko shakka a cikin imaninsu ba. Wa jahadu bi amwalihim wa anfusihim fi sabilillah, sannan sun yi jihadi da dukiyoyinsu da kayukansu a tafarkin Allah. Sun ɗauki dukiyarsu sun sa ta a hidimar addinin Allah, sun ɗauki dukiyarsu sun sa ta a hidimar bayin Allah, sun ɗauki kayukansu sun sa a hidimar Allah, sun ɗauki kayukansu, ma'ana sun yi aiki da kansu wajen ci gaban addinin Allah da kuma taimaka wa bayin Allah. Ula'ika humus sadiqun. Allah ce ta waɗannan su suka yi gaskiya a imani, su suka yi gaskiya a imani, ba su yi kokonto ba, sun yi yaƙi don ɗaga kalmar Allah da dukiyoyinsu da kayukansu. Dukiyarsu ba ta wuce a sa ta a hidimar addini ba, ba ta wuce a sa ta a hidimar al'umma ba. Sun yi aiki kuma da kayukansu wajen ci gaban addini da kuma hidima ma al'umma kuma a tafarkin Allah. Allah ce ula'ika humus sadiqun. Allah ce waɗannan su ne suka yi gaskiya a cikin imaninsu. Kenan imani dole sai an gani a ƙasa, ba magana ne a fatar baki ba kawai, ba magana ne a fatar baki ba kawai.